Mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum a Najeriya, Ibrahim Sadauki Kabara, ya bayyana cewa komawar tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, jam'iyyar ADC babbar barazana ce ga jam'iyyar APC a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Komawar Kwankwaso, wanda shine tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, zuwa sabuwar jam'iyyar ADC zai ba shi damar haɗewa da tsofaffin abokan takararsa a zaɓen 2023, waɗanda suka hada da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma Peter Obi, domin yin nasara a zaɓen 2027. Sai dai Ibrahim Sadauki Kabara ya bayyana cewa wannan wani abu ne mai motsa tarihin siyasar jihar Kano, domin Kwankwaso ya daidaita sahunsa da Atiku da kuma Obi, wanda hakan zai jawo wa jam'iyyar APC zaizayar ƙuri'u.
To kamar yadda muka sani, ana faɗar cewa yau in Allah ya kai mu Litinin, mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, zai shiga cikin jam'iyyar ADC, wato ainihin babbar mai hamayya da gwamnati mai ci ta tarayya, wato APC kenan. Wannan wani abu ne mai motsa tarihi a siyasar Najeriya, musamman mu a nan jihar Kano. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, kowa ya san irin jama'ar da yake da su, wanda har Allah ya ba shi dama aka yi wata guguwa ta zo ta tafi da waccan gwamnati ta APC, aka zaɓi wato jam'iyyar da iwa jagoranci NNPP a Kano. To sai kuma gashi ba a je ko ina ba, an raba gari tsakaninsa da shi gwamna mai ci na jihar Kano, wato mai girma Abba Kabiru Yusuf. To amma yanzu rabuwar da aka yi ta sa shi mai girma Kwankwaso ya taho ya daidaita sahu tsakaninsa da mutanen da suke cikin rundunar ADC. To wannan babbar barazana ce ga gwamnati mai ci a Kano, babbar barazana ce a gwamnati mai ci ta ƙasa, saboda da alama za a samu zaizayewa na ƙuri'unta da take sa ran za ta samu a Kano sakamakon raba gari da aka yi tsakanin Kwankwaso da Abba Kabiru Yusuf. Da kamar Abba Kabiru da shi Kwankwaso a cure suke dunkule, to da Bola Tinubu yana da tabbas na samun wannan ƙuri'a dunkulalliya a tare da su. Kuma sai ga wani abu ma, shi ma kansa mai girma Nasiru Gawuna, shi ma da alama ana sansana cewar shi ma ADC zai haro inda Kwankwason ya taho, tunda mun ji an ce ya ma ba da takarda ya sauka daga wancan wato ainihin rukuni na shugabanni na bankin haɗaka wanda yake samar da gidaje a ƙasa, wato Federal Mortgage Bank, don ya zo watakila ya tsaya ya shiga shi ma jam'iyyar ADC a dama da shi. To wannan yana nuna cewar akwai haɗaka mai ƙarfi wanda sai gwamnatin jihar Kano mai ci ta yi da gaske za ta iya fafatawa da su. Kallo yanzu ya rage ga wanda Allah ya raya zuwa shekara ta 2027, inda za a baje kwanji a zuwa zaɓe na wato ainihin ƙasa wanda za a yi, wanda zai kawo wakilai da shugabanni da gwamnoni da kuma shi kansa mai girma shugaban ƙasa. Wannan akwai tasiri mai kyan gaske wanda za a gani daga wannan tsunduma da dake da shi Kwankwaso ya yi zuwa ADC a kan dama da APC take da ita a jihar Kano da kuma ma ƙasar baki ɗaya. Tunda ƙasa baki ɗaya, Kwankwaso, Atiku, Peter Obi in suka haɗu suka cure, ka kalli ƙuri'unsu miliyan wajen 14 ko 16, to aƙalla barazana ce babba ga jam'iyya mai ci ta APC a ƙasa. Wannan shine tasirin da muke hange, kuma Allah shi bawa kansa sani, amma dai mu abin da muka hanga kenan.